Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ƙarayin Inna Delu, wallafar Maman Afra. Bayan kamar minti 5, Abubakar ya fito daga maɓoyarsa, don dama tun lokacin Ammi tana sama ya lallaɓo ya shigo. Lokacin Inna ta hangame baki ta rintse ido tana hamma, har ya shigo ya samu mafaka bata lura ba. Bare ma dama ga ƙaran TV, falon ya dawo ya zauna a kan kujera, ya ɗauko ruwansa mai sanyi yana kurɓa yana duba wayarsa, yana ganin lokaci, sai wajen ƙarfe 1 dare lokacin har ya fara gyangyaɗi. Ya tashi yana yin miƙa tare da salati, sannan ne fa ganin lokacin da yake jira yayi, sai ya nufi ɗakin Inna gadan-gadan. A tuɓe yake daga shi sai gajeren wando irin na 'yan ƙwallo, hannunsa riƙe da ƙaramar lema. Don wayar ta sama a falon ya ajiye ta, a hankali ya tura ƙofar ɗakin Inna ya shige, ya maida ƙofar ya rufe, sannan cikin sanda ya shige ɗakin. Inna kuwa da ta yi male-male a kan gado sai sakin wani uban munshari take yi, tamkar an toshe wa ɗan maraƙi hanci. Duhu ɗakin baka ganin komai, sai dai zaka iya ganin duhun mutum. Abubakar da ƙafarsa ke sanye da takalmin taya. Yana zuwa ya zo dab da gadon Innan, har durƙusawa ya yi lokacin bata san da zuwansa ba sai munsharinta take yi. A hankali ya kai hannu ya lalubo wajen wuyan rigarta, amma bata ji ba sai da ya yi sau biyu. A na ukun ne Inna da ke bacci ta ji kamar hannun mutum a wuyan rigarta, kamar ma hannun ana shigar da shi cikin rigarta. Cikin barci ta kai hannu za ta taɓa sai ta ji wayan babu komai, sai ta ci gaba da baccinta kawai. A karo na huɗu ya ƙara kai hannunsa sosai ya riƙe wuyan Inna, ko da ta farka bata buɗe ido ba, cikin faɗuwar gaba ta kai hannunta don tabbatar da abin da take ji. Ai kuwa sai Abubakar ya janye hannunsa da sauri, ɗub ta yi kamar ruwa ya ci ta. Zuwa lokacin hatta da munsharin ta daina yi, don dama ta farka daga baccin, sai dai ko ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa yi baki ɗaya a tsore take. Abubakar da ya tabbatar zuwa lokacin Inna ta farka, sai dai ya san tsoro ne ya hana ta tashi. Hannunsa ya kai wajen zaninta ya fara ja da ɗan ƙarfi kamar zai bincike zanin. Inna cikin faɗuwar gaba ta fara wurga idanuwa. Idanunta a rufe, gabanta na ci gaba da bugawa da ƙarfi don zuwa lokacin zarginta ya zama gaskiya. Wato kwarto ne ya shigo mata ɗaki, labarin da take ji ana faɗa a gari da gidajen rediyo yau ya zo kanta, shikenan za a ke ba da nata labarin. Oni Delu na shigan gaɗi, shikenan kanin labarai zai karaɗe gari ana cewa Delu matar Malam Lawal marigayi, matar Jauro kishiyar Kande, uwar Umar da Sa'adatu, kakar Abubakar da Amna ce aka samu ƙato ya haike mata. Ta faɗa a ranta tana jin kamar ta kurma ihu, sai dai tana tsoro kada kartan nan da makami a hannunsa ya je ya buga mata a shiga uku idan ta yi ihun nan. Haka ya sanya ta yi ta maza ta daure tana jiran tsammani, gabanta sai dukan uku uku yake yi, tana tuna irin yadda za su kwashe da kwartan nan. Don in dai ba fin ƙarfinta ya yi ba sai dai su gagara, don bai isa ya cimma manufarsa a kanta ba. Tana cikin wannan tunanin ne ta ji an ƙara fincikarta, ai bata san lokacin da ta buɗe idanuwanta ba, duk da ta san akwai duhu ba lallai ne ta ga kwartan ba, amma ta san dai ko yaya ne za ta ga idanuwansa. Ai tana buɗe ido ta ga wayan babu kowa. Ko alamar mutum a ɗakin babu, bayan kuma yanzu nan ta ji an fincike ta, wani tsoro ne ya ƙara ziyartar ta lokaci guda, don babu abin da ya zo ranta sai mutanen ɓoye. A take a nan ƙafafuwanta suka yi sanyi ƙalau kamar an cire mata su, sai kuma jikinta ya shiga karkarwa, take ta kokawa da numfashinta tana janyo shi yana kuɓucewa. Salati Inna ta shiga rattabowa gabanta na faɗuwa, don zuwa lokacin ta gama fahimtar aljani ne ya kawo mata farmaki. Ashe ma abin ya fi ƙarfinta tunda ba mutum ba ne aljani ne. Ashe a bata daman ganin sa ma wani abu ne tunda gashi ya taɓa ta amma kuma ɓacewa yake yi. Abubakar da ke jiran ta gama gane abin da yake so ta gane, wato ta fahimci cewa ba mutum ba ne shi. Dan idan ta fahimci mutum ne ba lallai ne ta koma ɓangaren nata ba. Hannu ya sanya ya ɗan ɗaga wandonsa kaɗan ya saka lemar umbrella a ciki. Burinsa kawai Inna ta gani ta ƙara rikicewa, Inna kuwa idanuwanta a rufe suke gamgam tana ta salati ga wani fitsari da lokaci guda ya cika mata mara. A hankali Abubakar ya ɗan ɗago kansa daga gefen gadon da ya ɓuya, sai yake ganin duhun Inna ta sanya hannu a fuskarta, a hankali yake lallaɓawa sai da ya koma gaban gadon inda Inna tana buɗe ido za ta iya yin arba da shi. Yana zuwa sai ya tashi tsaye a cikin sanda ya tsaya ƙiƙam.
Da wannan umbrella ɗin a jikinsa. Inna kuwa a ranta ta yanke shawarar tashi ta fice ta bar wa mutanen ɓoyen ɗakinsu, don ba za ta zauna aljani ya yi mata fyaɗe ba haka kawai tana zaune lafiya. A radin Allah ficewa zan yi. Haka kawai aljani ya haike min in je in haifi aljani in shiga uku a duniyar nan ta Maliki Yaumiddini, ta faɗa a lokacin da hawaye ya fara zubo mata. Cikin tsoro ta janye hannunta daga kan fuskarta ta shiga buɗe idanuwanta a hankali. Tana jin tsoron na ƙara shigarta. Bata yi aune ba sai hango mutum ta yi a to'o babu riga. Salati ta shiga yi tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Qul huwallahu ahad. Inna ta buɗe baki kamar ƙofar gari ta shiga karanto addu'a, idanunta a rufe, addu'ar da bata ƙarasa wata sai ta kama wata. Ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, don tana ganin ta yi arba da ganin aljani, don duka tunaninta aljani ta gani ra'ayil aini. Babu abin da ya faɗaga mata hankali kuma sai ganinsa da ta yi babu riga a jikinsa. Gashi a tsaye ƙiƙam, ita sai ta ga ba ta iya ganin ƙarshen tsayin nasa ma. Hakan ne ya ƙara tabbatar mata da cewa lallai aljanin nan akwai abin da yake son aiwatarwa. Sai ta fara mugun da na sani akan zuwanta ɓangaren Sa'adu. Idanunta ta mayar ta rufe ruf, ta ɗora hannuwanta ta ƙara dannewa. A take Abubakar da ke kan takalmin taya ya gara takalmin tayarsa zuwa gefen gadon Inna. Inna da ta sake buɗe idanuwanta sai ta ga inda ta ga aljanin ɗazu, wato gaban gadonta wayan babu kowa, ai kuwa gabanta ya ci gaba da faɗuwa. Yunƙurawa ta yi za ta tashi, kawai sai idanunta suka sauka a gefen gado, ta ƙara ganin sa ƙiƙam a tsaye. Wani yawu ta haɗiye muƙut, ta koma ta kwanta. Tana ji a ranta yau dai ko tafiyar ce ta zo. Don ta san dai duk ɗan adam ɗin da aljani ya tarayya da shi, to ba lallai kuma ya sake rayuwa ba. Ita ma tana tunanin kwanakinta ne suka zo ƙarewa. Wayyo Jaurona, gani a halin ƙaƙanikayi, gashi ba ma tare, ballantana ka kawo min ɗauki. In dai har zan fita daga halin da nake ciki yanzu ba tare da aljanin nan ya ci mutunci na ba, to na amince ka auro Balaraba. Kai ko mata biyu ne ma ka auro, ta faɗa a ranta tana zubar da wasu hawaye. Hannu Abubakar ya kai ya ƙara cafko Inna, ai kuwa Inna ta saka hannu ta damƙe idanuwanta. Ga hawaye na zuba shaɓe-shaɓe, ai yana ƙara janyo ta da sauri ta kife, ta yi rub da ciki, ta dinga ƙoƙarin gankame katifar gadon. Abubakar kuwa ganin abin da Innar ta yi ba ƙaramin dariya ya bashi ba, amma sai ya danne, ya san Inna akwai tsoron aljani. Don ko na malam kakansu da aka ce bayan mutuwarsa suna tsorata Inna, sai ta shiga ruɗu da tashin hankali, ta yi ta karɓar magungunan aljanu tana amfani da su, har ta samu suka rabu da ita suka daina tsorata ta. Cikin sanda ya garo takalmin nasa ɗaya ɓangaren. Yana komawa sai ya ciro umbrella ɗin da ya zura a jikinsa, wanda yake tsoratar da Inna da shi. Innar duk tunaninta aljanin ne yake neman hanyar shiga jikinta. Sai ta ƙara daddagewa ta ƙara matse jikinta a jikin gadon nan. Sosai take karkarwa kamar mazari haka jikinta ke rawa. Ganin gaba ɗaya bata cikin hayyacinta sai ya lallaɓa ya buɗe ƙofar ya fita, ya rufo mata. Ya zo ya cire takalmin ya riƙe a hannu, don dama ya yi amfani da shi ne don yake saurin matsawa daga wani wurin zuwa wani wurin. Ya ɗauki wayarsa, ya ɗauki robar ruwan da ya sha, ya saka a shara, ya bi ta ƙofar kicin wacce take fita har baya ya fice ya koma ɓangarensa. Ita ko Inna tun tana karkarwar nan har dai ta ji ta ɗan daina sanadin addu'ar take karantowa a zuciyarta. Jin ta ɗan samu nutsuwa don zuwa lokacin ta tabbatar babu aljanin. Don haka sai ta fara shawarar tashi ta fice don ba za ta iya ƙarasa kwananta a ɗakin nan ba. Jiki babu ƙwari ta tashi zaune. Tana ta janyo addu'o'i wanda zuwa lokacin ta daina yi a zuci sai a fili. Don aljanin ma idan yana da niyyar dawowa sai ya fasa tun daga addu'a nan tana ta yi, amma kana jin yadda take addu'o'in nan ka san a tsorace take. Don kana iya jin faɗuwar gabanta ta maganar da take yi. Haka ta sako daga kan gadon ta tsaya a tsaye. Ta kama zaninta ta yi masa ɗaurin baya, ta ɗaure ta mau don kar aljanin nan ya zo ya kunce mata shi ya aiwatar da ƙudurinsa. Cikin sagewar gwiwa ta durƙusa da rarrafe ta ƙarasa inda akwatinta take da yake mai taya ce, haka take jan akwatin nan tana yin rarrafe. Hannu ta kai jikin ƙofar, hannun na ta karkarwa ta buɗe ƙofar kamar tana tsoron aljani ya ji ƙarar buɗe ƙofar ya san cewa ficewa za ta yi, duk da ta san su suke ganin mu ba mu muke ganin su ba. Fitowa ta yi janye da akwatinta Don ta fi son yadda ta yi fitowar bankwana daga ɗakin, haka ma akwatinta, don ba ta son komai nata ya kwana a wannan ɗakin da muguwar ƙaddarar fyaɗe za ta afka mata tsofai-tsofai da ita, fyaɗen ma kuma wai na aljani. Da hannu ɗaya take rarrafe, ɗaya hannun kuma janye take da akwatin. Bakin nan kuwa kamar wanda aka ce idan har ta rufe shi ba zai sake buɗuwa ba, haka yake ta motsi yana mis-mis, don ta fahimci addu'ar ce kawai makamin da za ta iya riƙa a wannan lokacin. A bakin ƙofar akwai matattakalar da aka yi guda uku, don haka Inna ko ta kan matattakalar bata bi ba, haka ta hawo janye da akwatin. Ai kuwa da yake ta manta akwai wata matakala, tana zuwa ji kake gir sun gangara ita da jakar tata. Ba dai na fito daga ɗakin ba, ko da ka na je ba zan ji komai ba, karkaɗe jikina zan yi in tashi, ai ƙasa ba surukar kowa ba ce, ta faɗa a ranta tana tashi ta gyara akwatinta, ta nufi hanyar benen. Dan yau ba za ta taɓa zama haka kawai aljanin ya far mata ba, su suna can a sama. Sai ta zo gaban benen ne ta ɗago ido ta ƙarewa matattakalar benen nan kallo. Daga hasken da yake shigowa na farin wata ta windo, ganin matattakalar ta ƙara tsorar da ita, don ta san idan ta tarki hawa ita da akwatinta to tabbas ba ƙaramin artabu za a sha ba. Wataƙila ma su yi ta hawa suna gangarowa, don bata manta yadda ta sha artabu a ɓangaren baba ba, can ma ita kaɗai ce, bare kuma yanzu har da akwatinta. Ta ce, "O ni Delu, ina zan iya hawa wannan dogon bene, in je ma in yi mugun gani?" Yo mugun gani mana, haka kawai in tarar da Sa'ad da matarsa, waɗannan yara da ba haƙuri ne da su ba, ai kuwa duk abin kunya ya ƙare mun. Yo ko aljanin ne ma ya biyo ni ba za su san ina yi ba. Tun da dai duk wanda ya nisa ai baya jin kira, ta faɗa a zuciyarta tana janyo akwatin nata, ga tsoro ya gama cika ta, ba za ta iya fita ta tafi ba. Haka ta dawo tsakiyar falon ta ajiye akwatinta a kusa da ita, don ta yanke shawarar kwana tana sallah, don ta san dai duk takadirancin aljani in har ya ganta tana sallah dole ne ya sarara mata. Ke tsaya nan, babu abin da zaki iya, ko in ce babu abin da za mu iya yi wa juna. Har gwara ma ni na jaki, amma ke babu abin da zaki iya min. Ina ta faɗa tana ture akwatin ta gefe. Shiru ta yi tana tunanin makomar sallar da za ta yi babu alwala, don ita a halin yanzu babu wani banɗaki da za ta iya zuwa, ballantana har ta shiga, don ta san an ce banɗaki matattarar aljanu ce. Asha, mantuwa ma bata yi ba wallahi, ko don tsoro ya hana ni tuna cewa ana yin taimama ne, ta faɗa tana laliban tiles ɗin wajen, don ta san dai kafurin nan babu ƙasa. Haka ta buga taimamarta akan tiles ɗin. Ta buɗe jakarta ta lalubo zane ta rufa, ta tashi ta kabbara sallah, amma tsabar rawar da jikinta yake yi sai ta kasa tsayawa akan ƙafafunta. Haka ta koma da bas ta zauna ta shiga yin sallar a zaune. Anya ma sallar nan za ta karɓi kuwa, ni da na yi taimama da tiles, to Allah ma ya gani ba ni da yanda zan yi, shi yasa na yi taimama da tiles ɗin, sallah kuma a zaune. Ta faɗa a ranta tana cikin sallar, amma ba ta da nutsuwa sai zancen zuci take yi. Ita kanta ma bata san iya raka'o'in da ta yi ba, haka ta kwana tana sallah amma a zaune, daga ta sallame sai ta ƙara wata kabbarar. Haka ta ci gaba da sallar nan, daga ta ɗan ji motsi duk ƙanƙantarsa sai ta dakata da yin sallar. Idan a zaune take haka za ta yi ta zama lokaci mai tsawo, idan kuma sujjada ta yi haka za ta ƙi ɗagowa. Da yake ta saka tsoron a ranta har ji take kamar ana dafa ta, don akwai lokacin ta ji kamar an dafa ta tana cikin sujjada, ta saki wata uwar tusa mai ƙara. Tsoratar da ta yi hatta ƙarar tusar ta ta tsorata ta ta yi. Ita kanta bata san lokacin da ta kai hannu wai don ta danne tusar kar ta fito aljani ya je zo ya far mata ba. Bayan ta sallame, dan duk da tusar da ta yi ba wai ta fasa sallar ba ne, a haka take yin kayanta. So da ta sallame ai gara ta yi wata kabbarar, tana cikin zaman tahiya ta ƙara yin wata tusar da ta fi ta ɗazu ƙara. Da sauri ta sallame daga sallar, ai kan ka ce mai wata tusar ta ƙara suɓuce mata, duk sai Inna ta rasa me ma za ta yi. Delu, ki haƙura da sallar nan. Kar fa garin neman gira a rasa ido. Ya za a yi ki ta sakin tusa kamar wata bodara sannan kuma ki ci gaba da yin sallah? Garin neman lada ki samu alhaki. Ta faɗa tana komawa ta zauna. Ta daina sallar ta shiga jan addu'o'inta duk wacce ta zo bakinta, gudun kar ta zauna bakin shiru aljani ya cimma ƙudurinsa a kanta. Idan tana nan zaune ta rasa mai yake mata daɗi har asuba ta yi. Abba yana ban ɗaki yana alwala, ya jiyo Inna tana rangaɗa musu kira daga shi har Ammi. Idan ta kira shi sai ta kira Ammi, da sauri ya kammala ya sako, Ammi tana biye da shi suna ta sauri don sun ɗauka ko ba lafiya ne. Suna tahowa suka tarar da ita ta yi zaman dirshan, ta mimmiƙe ƙafa.
Da sauri Ammi ta nufi makunnar fitila ta kunna, don dama a hasken farin wata suka ga innar. Mamaki ne ya cika su ganinta da akwati, ga wani tashin hankali wanda kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci halin da take ciki. Haɗa baki suka yi wurin faɗin, "To inna, lafiya muka ganki a nan?" Lokacin da suka ƙaraso wajenta, kuka ta saki suka tsaya suna kallonta don ba su san dalilin kukan nata ba. Ta ce, "Yau ba dole ku ganni a nan ba, in ban da ma Allah ya taimake ni da a ce ban baro ɗakin nan ba, ai da kwana zan yi cikin wani hali. Ko ba ku sani ba kuna can makale da juna kamar wasu amare," ta faɗa tana share hawayenta. Shiru suka yi, Abba yana jin gaba ɗaya kunya ta kama shi, amma sai ya ƙarfin halin cewa, "Inna, ba mu fahimta ba fa." Ta ce, "Kai kwa ji da shi, in ban da ma neman magana kuna can kun haye sama kun bar ni a nan ƙasa ni kaɗai kamar wata mayya. To yanzu zan bar muku ɓangaren ku in koma nawa. Na fahimci rashin miji ne a kusa da ni yasa aka yi min abin da aka yi min. Ke da kike can tare da mijinki, wane ne ya je inda kike? Sai ni da aka raina wa hankali. To ni ma yau zan koma ɗakina in ga wanda zai doso ko da hanyar ne." Ɗib ta yi. Dan san yanzu ne ta gane taɓargazar da ta yi, ashe fa mutanen ɓoye ne suka ziyarce ta. "Kun yi magana da Baba Jauron ne yayo bikonki?" Ammi ta tambaya cike da tsoro, tana ƙarewa zanin da innar ta yi mayafin sallah da shi ido. Ga wani wari kamar na kashi duk ya ɗumama ɗakin. "Ni kam ko karatun jarida kika yi ne, yo in ba 'yar jarida ba, ina ruwanki da sabgata, kuma ko Jauro ya zo biko ko bai zo ba, dole ne tunda na yi niyya babu mai hana ni. Yo da in ban da ƙarfin hali ɓarawo da sallama ma, ta yaya ni da ɓangare na har sai an biko ni?" Ta faɗa tana rufe Ammi da faɗa na rashin gaskiya don ba ta so Abba ya ce ta zauna don ba ta ga mai hana ta tafiya ba. Sai dai ko a bar gawarta a ɓangaren Abba. Abba dai bai samu bakin magana ba, yana kallon ta ta ɗauki jakarta ko takalmi babu a ƙafarta, amma ta hana a je ɗakin da take a ɗauko mata, don ita gani take yi ma aljanin ma ko ya saka takalmin nata, idan ta saka kar ta je ta ɓace ɓat. Ko da Abba ya ce a bata wani takalmin ma ƙi ta yi, wai ba za ta saka takalmin yara ba. Haka ta ja akwatin nata ƙi suka fito ita da Abba, don ko akwatin ma ta hana ya riƙe mata. Ammi kuwa tana ta mamakin abin da ya sauya inna a lokaci ƙanƙani haka, har ta ce za ta koma ɓangarenta da asubar fari. Amma kuma dai hakan ya fi mata daɗi, ita ma ta huta da takura. Tafi suke ita da Abba yana ta bata baki tare tambayar ta ko wani abun aka yi mata, tace za ta tafi da asuba tun gari bai gama wayewa ba. Tace, "Kai, ni na ji da wannan mutumin, dama fa ni na kawo kaina, kuma yau nace zan tafi, yo ina dalili, ko tsakiyar dare nace zan koma ɓangare na a tsaya tuhuma ta, ko ba abin alfahari ba ne a wajen ku a ce uwarku ta koma ɗakin ta?" Tun ta fara magana bai ce uffan ba. Hango Baba da Abubakar sun nufi hanyar gate ne sai ya ce mata bari ya tafi kar ya rasa jam'i, haka ya bi bayan su. Abubakar kuwa yana hango su innar lokacin da ya waiwaya baya, dariya ce kawai ke cinsa a zuciyarsa, amma ya danne saboda kar Baba ya tambaye shi dalili. Tabbas ya san yayi maganin inna yanda ba za ta ƙara kwana a ɓangaren iyayensa ba, bare har ta takura wa amminsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.